الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wato tafsiri ne taƙaitacce, muna ƙoƙari mu taƙaita, mu karanta gundarin ayan, mu kawo ma wato ma'ananta domin mu kusanto da wato fahimtan 'yan uwa masu kallon mu zuwa ga ayoyin Allah na kusa waɗanda muna yawan karatunsu, to mu ji ma'anoninsu, mu ji saƙon Allah game da su. Idan ba a manta ba, mun fassara farkon suratun Naba, mun tsaya daidai aya ta 30. Yau insha Allahu za mu fara daga aya ta 31 zuwa inda Allah tabaraka ta'ala ya amince za mu kai. Jama'a, a saurari karatun malam kafin mu ci gaba da tafsiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ji malam ya karanta, wa'innan ayoyi da aka karanta suna da nasaba da ayoyin da muka gabatar a farkon wannan sura. Idan yan uwa ba su manta ba, mun yi tafsiri, takaitaccen tafsiri, ba mu buɗe wato ilmomin da ke cikin ayoyin ba saboda yanayin lokaci. Muna son mutane su riski saƙon Allah cikin wato ƙanƙanin lokaci, wato abin da Allah tabaraka ta'ala aiko mana, musamman wa'innan surori wadda muke yawan karanta su, mafi yawan mu mun haddace su, yaran mu ma sun haddace su, to mu ji ma'anonin su a taƙaice. Kar a manta, a shirin da ya gabata, bayan Allah tabaraka ta'ala ya yi tambaya Ya ce akan me suke tambaya ne bayan Annabi sallallahu ya zo musu da labarin komai, me suke tambaya? Suna tambaya ne akan Alkur'ani mai girma. Ya ba da labarin irin yadda suka wato saba game da Alkur'ani mai girma. Sa'an nan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wa'insu ababe, ya gaya mana wa'insu ababe wa'inda tare da mu suke tun daga halittan sammai, halittan ƙasa da halittan ababen da suke tare da mu. Kuma duk Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana cewa wa'innan ababe sun isa su nuna mana cewa lallai Allah tabaraka ta'ala zai tashi alƙiyama. Idan kuma an tashi alƙiyama za a yi mana hisabi. Idan aka yi mana hisabi kuma to muna da makoma. A ran lahira babu gida uku, gida biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa'insu shashi suna 'yan aljanna, wasu shashi kuma suna wuta. Allah ya kiyashe mu daga wuta. Idan ban manta ba kuma a shirin da ya gabata mun yi magana akan irin narko da azaba da Allah tabaraka ta'ala zai sanya 'yan wuta a ciki. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Saboda haka bayan an gama wato bayani takaitacce game da azaban 'yan wuta, to dun a faranta mana, a nuna mana kuma lahira ba gida ɗaya ce ba, ba azaba ne kawai ba, akwai rahama, akwai jin daɗi. Allah tabaraka ta'ala ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Allah tabaraka ta'ala ce ka ba bayina labari cewa ni mai gafara ne, mai tausayi ne, amma a lokaci ɗaya fa su sani azaba ta azaba ce mai raɗaɗi. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu daga azaba. Saboda haka bayan Allah tabaraka ta'ala ya razanar da mu, ya gaya mana sakamakon masu saba masa, ya gaya mana cewa sakamakon su wuta. Allah ya kiyashe mu daga cikin wuta, Allah ya kiyashe mu daga shiga wuta. Sai ce inna lil muttaqina mafazan, amma su masu jin tsoron Allah suna da mafazan, suna da mafaka. Almuttaqun, masu tsoron Allah, ita attaqwa kamar yadda malamai suka fassara suka ce ita attaqwa ita ce ka sanya wato ginshiki, ka sanya kariya tsakaninka da azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka masu tsoron Allah su ba za su shiga wuta ba, ba 'yan wuta ba ne, suna da wato mafakaran tashi alƙiyama, ita ce aljanna. Idan baka san mafakan da za su samu ba, Allah ce hada'iqa wa a'naban, suna cikin aljanna, wanda aljanna wato hada'iq wato fadamu ne, gonaki ne, wato masu ban sha'awa, masu wato ban ƙaye, wa anaban da dangi-dangi na 'ya'yan itatuwa masu daɗin ci, masu daɗin kallo. Daga cikin dangi-dangi na 'ya'yan itatuwa da wato 'yan aljanna za su samu akwai inab, wato ɗan ice na inabi. Ba kayan abinci ne kawai a gidan aljanna ba. Allah ce wa kawa'iba atraban, da kawa'ib da 'yan mata. 'Yan matan kuma ba manya can ba. Idan balarabe ce maka ka'ib, jam'in shi kawa'ib, ita ce budurwa wanda nonanta yana tsaye bai riga ya kwanta ba saboda girma. Allah ce wa kawa'ib, za a ba su 'yan mata atraban wa'inda kansu ɗaya, ba wata tsakanin wata da wata akwai shekara 20, shekara 30 ko kan wato sa'o'in juna. Ba za a baka wancan tsohuwa, wancan matakaiciya, wancan yarinya ba, a'a, duk za a tara maka yaran mata ne wa'inda sun tara komi na jin daɗi. Wa ka'san dihaƙan, Allah tabaraka ta'ala ce mana wa ka'san, a cikin aljanna akwai kofuna da aka cika su da ababen sha iri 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 iri. Allah tabaraka ta'ala ya ce la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. A cikin aljanna ba za su ji yasasshen zance ba, ba za su zance mara kyau ba, ba za su ji zance mai ɓata zuciya ba, mai ɓata rai.
Ba za su ji zance mai tayar da hankali ba. Ba za su zance yasashen zance, zance na wargi ba. Wala kizaban, ba za su ji ƙarya ba, ko ba za su yi magana a ƙaryata su ba. Ba kuma ƙaryata, wato ƙaryace-ƙaryace ko su rinka ƙaryata junansu ba. Saboda ita kanta ƙarya zancen ƙananan mutane ne, zancen mutanen banza ce. Ita ƙarya bai kamata a ce mutum babba, mutum wanda ya san abin da yake yana ƙarya ba. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a cikin ni'imomin aljanna akwai kora ƙarya, babu ƙarya a ciki, babu ƙarya, ba ƙaryatawa. Saboda la yakdhibul mar'u illa min mahanatihi aw fi'lati su'i aw min qillati adabi. Ba za ka samu mutum yana ƙarya ba sai dai shi walakantacce ne, aw fi'li su, ko kuma aiki yake yi, aiki wanda ba shi da kyau, aw min qillati adabi, ko ƙarancin ladabi, ba shi da da'a, ba shi da ladabi, shi yasa zai yi ƙarya. Amma idan mai da'a ne, mai ladabi, ina shi ina ƙarya? Mutumin arziki baya ƙarya. To daga cikin ni'imomin aljanna akwai raba su da ƙarya. Ba za su je an yi ƙarya ba, kuma ba za su magana a ƙaryata su ba. Jaza'an min rabbika ata'an hisaban. Allah tabaraka ta'ala ce wannan sakamako ne da Allah tabaraka ta'ala ya yi musu, ya ba su aikin su kwatankwacin irin aikin da suka yi. Allah tabaraka ta'ala ya sakan ya musu da kyakkyawa. Sun kasance suna yin mai kyau a nan duniya, Allah tabaraka ta'ala ya sakan ya musu da kyakkyawa. Allah tabaraka ta'ala wanda ya ba su wannan sakamakon shine rabbi samawati wal ardi ma bainahuma, shine ubangijin sammai, shine ubangijin kasai, shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa, komai na duniya shine ubangijin shi. Allah tabaraka ta'ala shine ubangijin komai. Ar-Rahman, gashi Allah tabaraka ta'ala shi ne ya sanya ma kanshi suna Ar-Rahman, wato mai tausayi, mai rahama. La yamlikuna min khitaban, amma in an tashi alkiyama ba su da daman wani ya furta zance sai Allah tabaraka ta'ala ya ba shi dama. Ba za ka iya faɗin abin da ka ga dama a gaban Allah ba. Ran tashi alkiyama rana ne wanda ba mai magana sai Allah tabaraka ta'ala ya ba shi izini. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan. Allah tabaraka ta'ala ce a wannan rana, ita ran tashi alkiyama, ar-ruh shine mala'ika Jibrilu, za su miƙe su yi sahu shi da sauran mala'iku. La yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaban. Ba mai magana a cikin su sai wanda ar-rahman shine Ubangiji tabaraka ta'ala ya mishi izini. Ba mai magana a cikin mutane a ran tashi alkiyama sai wanda Allah tabaraka ta'ala ya mishi izini. Wa qala sawaban, in kuma zai yi magana, magana ta daidai zai faɗi, ba zai faɗi karkatacciyar magana ba, ba zai faɗi magana mara kyau ba, magana mai kyau zai faɗi. Dhalika al-yawmul haqq. Allah ce tabbas wannan rana, ran tashi alkiyama, rana ce ta gaskiya, bal ita ce ma ranar gaskiya. Faman sha'a an yattakhidha ila rabbih ma'aban, wanda ya ga dama a cikin ku to ya riki makoma zuwa ga ubangijin shi tun a nan duniya, ya makan shi makoma. Idan ya ga dama ya yi aiki nagari, mun ji masu aiki nagari ga makomansu. Idan ya ga dama ya so ya ɓata aiki, ya yi abin da yake so, mun ji makoman wa'inda suke saba ma Allah, ga makomansu can. Allah tabaraka ta'ala ya ce inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadah. Allah ce haƙiƙa mun yi muku wa'azi, mun ja kunnunku game da azaba, wata azaba kuma ta kusa ba nesa ba. Saboda duk yadda kake tunanin alkiyama tana da nisa, to a kusa take. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Allah ya ce su suna ganin al'amarin tashi alkiyama ko azaba da aka ce za su shiga masu saba ma Allah, suna ganin shi ai yana da nisa, yana da lokaci, zai iya tuba. Allah ya ce wa narahu qariban, kusa muke ganin shi. Daga cikin matsalar ma baka san yaushe zaka mutu ba, baka san yaushe zaka rabu da duniya ba. Allah tabaraka ta'ala ya ce muna muku wa'azi game da wata rana, muna muku wa'azi game da wata azaba wanda azaba dan tana kusa da kowa.
Yawma yanzuru al-mar, ran tashi alkiyama mutum ba zai ga komai ba sai abin da ma qaddamat yada, sai abin da ai wato hannayen shi biyu suka gabatar. Duk abin da ka yi a nan duniya, ko na kirki ko na banza, za ka gan shi a ran tashi alkiyama. Wa yaqul kafiru ya laitani kuntu turaban. Su dabbobi ba su da sakamako a ran tashi alkiyama. Dabbobi ba su, ba 'yan wuta ba ne, ba 'yan aljanna ba ne. An gama su hisabi, hatta wanda ta tunkuyi wata, hatta wadda ta tunkuyi wata sai an ce ki rama tunkuyinki, wadda ta ciji wata sai an ce ta rama. Balle mu mutane wanda muke da makoma, wasu suna wuta, wasu suna aljanna. To amma kafiri a wannan ranan idan ya ga azaban wannan ranan sai ce to shi ma da ya zama turbaya mana, kamar yadda aka ce ma dabbobi nan su ma su zama turbaya mana. Shi ma kawai da an bari kawai ya zama turbaya mana saboda masifa. Allah ya kare mu. Saboda haka dole ne mu bi Allah, mu yi aiki nagari, sannan kuma mu ji tsoron Allah, mu sani Allah tabaraka wa ta'ala zai tashe mu alkiyama kuma zai sakanya mana game da ayyukan da muke yi. Wada alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah ce wada alkitab, za a wato ɗibe littafi a ran tashi alkiyama, za a kawo shi littafin ayyukan bayi. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, za ka ga masu laifi suna jin tsoron abin da yake cikin littafin, sun san ba su yi aiki na gari ba. Wai kuluna ya wailatana ma zai hadal kitab, za ka suna cewa ya kai shanmu, wannan littafin wai me ya same shi ne? La yughaddiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba zai bar wata 'yar ƙaramar zunubi ba, ba zai bar wata 'yar ƙaramar laifi ba, ba zai bar wani ƙato ko menene, duk girman aiki duk ƙanƙantar aiki sai ya kawo, sai ya ƙididdige ya kawo. Allah ce wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahadan. Allah tabaraka ta'ala ce za su samu aikin da suka yi gaba ɗaya, ko na alkhairi ko na sharri, hadiran, wato an kawo musu a gaban su a ran tashin alƙiyama. Allah baya zaluntin kowa, baya zaluntin kowa Allah tabaraka ta'ala. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan sura ta ƙare, za mu je sura ta gaba, ita ce suratul Nazi'at. Ita ma suratul Nazi'at tana cikin surori wanda suka sauka a Makka, kuma ita wannan sura kamar yadda na gabatar, surorin da suka sauka a Makka saƙunƙunan da ke cikinsu kusan iri ɗaya ne, wato ƙoƙarin razana zukata da ba su tsoro game da wato mutuwa, game da alƙiyama, game da kuma sakamako a ran tashin alƙiyama. Sa'an nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan surorin duk tsawon ranaku, duk tsawon abin da za ka yi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tashe ka, don kuma ya tashi mutum zai mishi sakamako gwargwadon aikin shi. Allah tabaraka wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce wan nazi'ati gharqa. Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsi da annazi'at, ya rantsi da wa'insu nau'i na mala'iku wanda idan sun zo cire wato rayukan kafirai suna fisgewa ne, fisgewa da ƙarfi, ba lallaɓawa, babu yi a hankali. Wa'innan mala'iku ba sa yin makafirai wato a hankali wurin mutuwa. Allah tabaraka ta'ala ya rantsi da wa'innan mala'iku. Wannan shitati nashtan, Allah tabaraka ta'ala kuma ya rantsi da wa'innan mala'iku wa'inda su kuma suna cire rayukan mummunai cikin nishaɗi, cikin sauƙi, a hankali, ba tare da matsawa ba. Wasabihati sabhan, Allah tabaraka ta'ala ya rantsi da wa'insu mala'iku wanda suke kai kawo tsakanin sama da ƙasa, suna tafiya da ayyukan bayi, suna kai ayyukan bayi sama, suna saukowa kuma su ɗauki ayyukan bayi, duka suna kaiwa da kawowa tsakanin sama da ƙasa. Wa'innan mala'ikun su ma Allah ya rantsi da su. Fasabiqati sabqan, sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ƙara rantsewa da wa'innan mala'iku masu rige-rigen aikata ayyuka na alkhairi, masu rige-rigen Wato kuma kai ayyukan bayi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna ƙoƙarin yin ma Allah Tabaraka wa ta'ala bauta, suna ƙoƙarin yin ma Allah Tabaraka wa ta'ala da'a, kuma suna rige-rige da junansu wurin yin haka. Falmudabbirati amran, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya rantsi da wa'insu nau'i na mala'iku wa'inda ya wakilta su da wa'insu ayyuka da kuma suke zartar da wa'innan ayyukan cikin gaggawa. Akwai mala'ikun da aka wakilta su game da ruwan sama, akwai mala'ikun da aka wakilta su game da wato iska ko sanyi ko zafi, akwai mala'ikun da aka wakilta su kawo wato bayi azaba idan sun saba, akwai mala'ikun da aka wakilta su kawo rahama, da duk wa'insu aikace-aikace da aka wakilta su duka Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da wa'innan mala'ikun wa'inda suke aikace-aikace na bayi wa'inda aka wakilta musu. Allah tabaraka ta'ala ce yawma tarjufur rajifa. Yawma tarjufur rajifa, bayan ya gama rantsuwa ya ce yawma tarjufur rajifa, wato kutuna ranan da tarjufur rajifa za a yi busa, busa ta farko. Idan an yi busan farko kowa zai mutu. Idan an yi busan farko kowa zai mutu, ba wanda zai kasance ko zai rage a raye. Tatba'u harradifa, sa'annan kuma busa ta biyu tana biye da ita, wanda ita kuma idan an yi wannan busa kowa zai tashi, za su tashi a tafi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala domin sakamako. Sai Allah ce qulubun yawma idin wajifa. Akwai wasu zukata a ran tashi alkiyama suna kimshe, suna cike da tsoro, tsoro mai yawa. Absaru a khashi'a, idan dinan su a ƙasa, ba sa iya daga idan dinan su ma su kalli mutane, ba sa iya daga idan dinan su su kalli sama ko su kalli gaban su, idan su na ƙasa saboda ba su da gaskiya. Yaquluna a inna lamardudan fil hafira, zaka ji suna cewa a wai a inna lamardudun, dama za a maida mu fil hafira, wato inda muka baro. A su suna ganin ba za ta tashi alkiyama ba. Inda za ta tashi alkiyama ina iyayensu ina kakanninsu, suna ganin ba za ta tashi alkiyama ba. To shine Allah tabaraka ta'ala ke ba mu labarin irin zattutukan su. Suna cewa wannan rayuwar ita kenan, ba wani zancen tashin alkiyama. A idza kunna idaman nakhira, kuna son ku ce wai mun zama digaggun kasusuwa, sannan kuma wai a za a mai da mu muna mutane, muna zuwa inda muka ga dama mai abin da muke so, bayan mun mutu, namukan jikinmu sun zagwanye, bayan sun zagwanye mun zama ƙasusuwa, ƙasusuwan masu rididdige sun zama ƙasa, wai a haka ne kuke tanan za a tashe mu? Ha, mu ba za a tashe mu ba. Sai su yi ma annabawa izgili, qalu tilka idan karratun khasira. Amma idan da gaske ne za a tashe mu, za a mai da mu zuwa ga Allah, wannan komayarwa ce wato ta hasara, wannan kuwa ai mayarwa ce wanda kai ba zai yiwu ba. Haka suke gaya ma mala'iku, haka suke gaya ma annabawan Allah, a mai da mu. Ashe ko ranar nan za a yi kallo, domin dai akwai hasararru a wannan ranar. Suna faɗin wannan magana ne saboda izgili. Allah ya ce fa innama hiya zajratun wahida, ba wani abu bane face tsawa ne, za a kwantsama musu tsawa ƙwaya ɗaya, za a hura ƙaho huri, fa idahum bisahira, sai ka gansu a bayan ƙasa sun mace, gaba ɗaya sun mace. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma in sun mace Zai tashe su. Yan uwa masu kallon mu, ya kamata mu dakata a nan saboda mun zo gaba. Idan Allah tabaraka ta'ala ya kai mu shiri na gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له